SKA TV1 tashar addini. SKA TV1 tashar addini. SKA TV1 tashar addini. SKA TV1 tashar addini. SKA TV1 tashar addini.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 7 ga wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 da arba'in da shekara ta 1443. Wani lokaci bakinka ya faɗa saɓanin abin da ke zuciya ne. Jazakumullahu khairan da kuka tunatar da ni. Shekara ta 1443 insha Allah ta'ala muna cikin sura ta uku, wato suratu Ali Imrana. Jiya da ikon Allah mun tsaya kan aya ta 41 in zan tuna, yau za mu tashi kan ta 42 in zan tuna. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantai da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah ta'ala da sunansa masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ya taimake mu wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kan zuriyarmu da 'yan uwanmu, ya gafarta musu. Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Dukkan buƙata da muke da shi a wurinsa na alkhairi Allah ta'ala ya amsa mana. A jarrabawa kala-kala da muke da shi a ƙasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da cewa Allah ta'ala ya magance mana kowace irin damuwa. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ta'ala ya wuce mana gaba. Abin da za mu iya Allah ta'ala ya sauwaƙe mana. Dukkan wani alkhairi da Allah yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu a wannan ƙasar tamu.
Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ya tunkuɗe daga ƙasar mu. Wajibi ne mu yi wa ƙasa addu'a. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa: a'jazun nas man ajaza anid du'a, wa abkhalun nas man bakhila anid du'a. Wannan hadisi yana cikin Sahiha, hadisi na 601. Yace mafi gajawan mutane, mafi kasalan mutane, in kana neman gajiyayye, shine wanda yake da ikon addu'a bai yi ba. In kana neman babban marowaci wa al'umma, shine mutumin da ba zai yi wa al'ummarsa addu'a ta alkhairi ba. Don kana neman wanda yake marowaci, to wannan shine number one. Don haka ko da ba ka da alkhairi ga al'ummarka, to yin fatan alkhairi da addu'an alkhairi wajibi ne a kanmu. Allah ta'ala ya amsa mana. Kuma ita addu'a ana bin bayanta da aiki da kware. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin umarninsa sau da kafa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, biyu ko uku, bismillah. To, ci gaba da kafofin sadarwa da ke sanya wannan darasi. A jiya mun tsaya a nawa aka samu? 66. Yau an samu na 67, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Abdul Garba Basa na IBB University da ke Lafai. Ya ɗauki nauyin darasi din a Radio FM 89.9 daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 na safe. So akalla yanzu mun samu midiya guda 67. Allah ta'ala ka karɓi wannan aiki na waɗanda suke ɗaukar nauyi. Allah ta'ala ka karɓi aikin su ma. Allah ta'ala ka sa waɗannan abubuwa su zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ka sa su zama dalilin tsira gare mu. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam lafiya da imani. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, iyalai na sun kasance masu son a saya musu ice cream irin wanda ake sayarwa a manyan kantuna a cikin garin Abuja. Amma bincike da na yi sai na samu akwai ice cream ɗin daga ciki da ake haɗawa da giya a irin wannan wasu daga cikin manyan kantuna da ake sayarwa. Ya halatta da saya musu wannan ice cream ɗin ko bai halatta ba? A cikin littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, a mujalladi na 22, namba na 124, sun ce bai halatta ba. Suka ce dukkan wani abun da ya shafi magani ko abinci da aka sanya giya a cikinsa a wajen sarrafa shi, musulmi na ƙwarai bai halatta ya saya ya ci ko ya sha ba, musamman wanda aka sanya kasdan da niyya. Duk kankantarsa hakura da abin shi yake, matuƙar da niyya aka saka. Ina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, cikin Ma'ida aya ta 90. Allah ta'ala da ya ja hankalin mu ce mana yayi ai innamal khamr, ita giya da caca da wasu abubuwa da ake yi na canfi a baya duka da ya hada, sai ce rijisun min amali shaitan, wannan kazanta ne, dauda ne daga cikin aikin shaitan. Sai Allah ya ce fajtanibuhu, ba cewa yi kar ku sha giya ba, sai ce fajtanibuhu, nisanta. So haka kenan ko da dugon giyan bai kai 0.01% ba, idan har ka saya kai ka kusanta, kuma by implication ka yi encouraging mai sa giya ya ci gaba da sa giyan a cikin kenan. To da haka Allah ta yi fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Aya kuma ta 91 ya ce shedan din yana so ya sa tsakanin ku gaba ne da kiyayya fil khamr wal maisir, a cikin giya din.
To da duk al'ummar da take mutunta giya, har son giyan yasa a cikin abu na halal ma sai an diga, to babu kokonto alama ne na cewa shedan yayi nasara a cikin su. So da haka fatawarsu shine baya halatta a sayi wannan. Na ce komin kankanta, shi Ibn Usaymin rahimahullah yana fahimtar in ba kasdan ba ne, an gama abinci mai yawa haka, misali ka kaddara ka ce abun sha ne ya kai 50 kg a nauyi, za a wuce da wani abu na giya sai dubu ɗaya daga a ciki, wannan zai tasiri? Ya ce in kuskure ne sa ya daga wanda kwata-kwata bayi da ini tasiri, in an yi aiki da shi halal ne. Amma a nan sai ce in ya fada a kuskure kaga, amma wannan kamfanin kuma ba na kuskure ba ne, sawa aka yi. Shi yasa akwai bambanci na abin da ya faru na kuskure da kuma abin da aka yi shi da gangan. Inda gangan ne, a magana mafi inganci baya halatta a yi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, yayin ibada? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ibada mun gode wa Allah, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa.
Amin.
Afuwan, kan na manta, akwai dan mulahaza na gyara da ku ba ku tunatar da ni ba a baya, kuma wannan yasa zan dan muku punishment. Ibrahim da ake nufi sunan Annabi Ibrahim Khalilullah ya zo sau 69 ne a Qur'ani. Na faɗe shi bara a nan kuma a cikin Anecdotes of the Prophets na faɗa, amma jiya da shekaran jiya baki na ya kuskura faɗa, a cikin ku babu wanda ya mulahaza. Punishment da zan muku insha Allah nan gaba, idan muka samu sunan Ibrahim kuma ya zama akwai yalwan lokaci, duka 69 nan insha Allah sai mun kawo su. In shi ne karatu a cikin ku ba wanda ya tunatar da ni, har wani dan uwa Malam Umar Faruk, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ce yana ga ya haura haka, kuma gaskiya ya haura da. Kuma na yi mamaki a cikin ku duka babu wanda ya tuna. Wanda ya ji hankali na Ishaq ne, shi ne sunansa ya zo da kuma ishara ga sunansa sau 18. Sunan 17, ishara gare shi sau ɗaya, ya zama nawa? Sai a kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye. Wannan ya ce, menene matsayin auren matar da take tare da mijinta amma baya kusantar ta tsawon wata 6? In ta tambaye shi ko ta bashi ko ba shi da lafiya ne, sai ya ce mata lafiyan shi kalau. In ta gaji ta dawo ta tafi gidansu. Yanzu wata ɗaya amma ko zuwa gidan nasu bai yi ba. A cikin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, fatawa ta 20,443, sun amsa tambaya da bambancin ɗaya ne, wancan shekara guda ne, wannan kuma sama da wata 6, cewa haramun ne wannan. Na farko sun fara da cewa kyautata wa iyali wajibi ne. Wannan ɓangare da yawa maza suna kasawa a wurin. Daga cikin dalilansu sun kawo magana da Allah ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, umurni ne ku riƙa rayuwa da su da kyautatawa. Wannan wani ɓangare ne na aya ta 19 cikin Suratul Nisa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah ta'ala ya ce ku riƙa rayuwa da su da me? Da kyautatawa. So da haka dukkan abin da za mu yi a babi, in Allah aka ce umarni ne Allah ya yi, matuƙar ba a samu nassi da ya takaita ba, to umarni wajibi ne. Don haka kyautata wa mata ba mustahabbi ba ne, wallahi alim, wajibi ne. Na biyu, kada mu manta sun kara kafa hujja da ayar da Allah ta'ala ke cewa wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja wallahu azizun Hakim. Wannan zai zama cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala, ɓangaren aya ta 228, ƙarshen ta kenan. Allah ta'ala ya ce mana wala kunna mithlu alladhi alaihinna, matan ku suna da haƙƙi akan ku kwatankwacin haƙƙinsu da kuke da shi a kansu. In kana da haƙƙi akan matarka, ita ma tana da haƙƙi a kanka kamar yadda kake da shi a me? A kanta. Yau idan mace tana gidan miji aka ce ta yi wata 6 iya neman ta da mu'amala ta aure ta ki, za a zauna lafiya? To me yasa shi zai yi waɗannan lokacin ko sama da haka kuma ya ce yana so a zauna lafiya? Inda yana biyayya ga Qur'ani, to Qur'ani ya ce haƙƙin da take da shi a kanka irin kwatankwacin wannan haƙƙin kake da shi a kanta. Wala hunna, bai kuma ce na hau ba, sai ya ce misl. Wala hunna mislu Kalmar mithil iya nufin kusan kwatankwacin daidai wa daida. Me iya yiwa idan za a irga yawan haƙoƙin a samu, in kana da haƙƙi 10,000 a kanta, ita ma tana da 10,000 a kanka. Don duk inda Ƙur'ani yake da kalmar mislu, bai ce nahau ba, to kusan adadin ma da komai ana samu ya zama daidai ne. Amma a yau muna ta da jijiyar wuya akan haƙƙin mata, sun hana mu haƙƙoƙinmu, amma ba mu damuwa da haƙƙoƙinsu. In kana da uzuri na rashin lafiya, sai ka mata bayani. In kana da wata damuwa, sai ka yi bayani. Amma ka ce kai baka ga dama ba, wanda kuma ita ba ta isa da maka haka ba, idan kai haka ka yi zalunci. Ba za fa mu zama mafi alkhairin al'umma ba har sai mun wayi gari a rayuwarmu waɗanda suka fi kowa kusanci da mu sun yi shaidar mu na ƙwarai ne. Ba mutumin da ke da muhimmancin da zai ba da shaida a kanka da ke da tasiri kamar iyalinka, kamar ɗanka, kamar ƴarka, kamar wanda bai rabuwa da kai awa 24. Shi ya fi kowa shaida ta alkhairi a kanka, kuma shi ya fi kowa ƙarfin hujja a kanka. Annabi ya ce khairukum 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 li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Hadisin yana Ibnu Majah, hadisi na 1977. Annabi ya ce mafi alkhairin ku a cikin duk al'ummata shine wanda ya fi kowa alheri ga iyalansa, amma ni na fi ku alkhairi ga iyalai gaba ɗaya. Duk cikin ku babu mai aikin alheri wa iyalinsa kamata. Ba za mu iya yin abin da yake wa iyali ba. Kyautatawa, har kicin yake shiga a yi girki da shi. Rabonka da shiga kicin tun yau tsakaninka da Allah. Ka samu azumin Ramadan ake yi, tana aiki, ka je ko kana soya mata kose misali kake yi, ko kana wanke mata kwanuka in ba ta da mai mata, ko ka shiga tana yi kana bare mata magi kana miƙawa misali, ko ka yanka mata tattasai da tumatir tana buƙata haka, ko ka mata wanke shinkafa. Tsakaninka da Allah tun yaushe? Wanda zai ce kai ka ina ruwanka da ni. Ok, to ga Ustaz nan da gemunsa da farko ya ce wallahi sati ɗaya kafin Ramadan yayi. To Allah ya yawaita mana irin ku. In ba haka ba, duk wanda ke jin karatu na, in yana so ya ci gaba da yi daga yau, in ya ji ka tare da iyali gabanin Ramadan ya kare, sai ka shiga kicin ka taya su aiki. Na baka assignment, kowa sai ya je akalle raye sunnar da biyayyen halitta yake aiki da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka je ka zauna da ita a cikin na hayaki ne ku zauna, in gas kuka ne ka shiga a ɗan kuma lokaci a mata wani aiki, ta yi wani ka yi wani. Kowa assignment ne. Kuma in an zo nan kullum insha Allah ta'ala zan sa riƙa tambayar ku, ko a cikin karatu ko kafin karatu. Duk wanda bai ba, ina bin sa bashi sai ya biya. Wajibi ne mu kyautata wa iyalanmu. Kuma kyautata wannan wa iyali ba wai an ce matarka za ta zama kamar mala'ikiya ba ce. Na sha gaya mana a nan, wai mafi girman project a duniya, assignment da fi kowanne a duniya da za ka fara ba za ka gama ba, shine ka ce kana so mace ta zama straight haka yadda kake da tunanin cikakken wai haka kake so ta zama. To ka ɗauko aikin da ba za ka gama ba. Dan ko a gidan fiyayyen halitta mace ba ta zama haka ba. Kawai haƙuri aka yi da su saboda alkhairan suna da yawa, ninkin ba ninki, sai a manta da kuskura. So da ka duk ran da kace wai sai ta zama a miƙe da namiji yake, to ka fara aikin da ba za ka gama ba. Tambayar mene tambayar tasa? Ai ina ji ya ce ko ta koma gida bayan wajen sama da wata 6 kuma bai je ba ko? Wata 6 a cikin tambayar, wata 6 aka yi bai kusance ta ba, ta koma gida kuma sama da wata 1 bai je ba ko? Ina ga duk wannan bayanin da suka yi suna bayanin haƙoƙi ne. Abinda suka amsa na tambaya din a cikin Lajnatun Da'ima na bayar ko? Eh, fatawa ta 20,443, haka ne ko? So abinda suka faɗa a ƙarƙashi na cewa hukuncinsa ɗaya da hukuncin wanda ake masa mai ila'i da mace. Duk wanda ya haura wata 4 bai kusanci iyali ba, hukuncin ila'i na hawa kansa. Walladina yu'luna min nisa'ihim ko tarabbasu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wannan zai zama cikin Bakara aya ta 226. To wannan hukunci ake, ma'anan wanda ya ila'i shine wanda ya rantsuwa da Allah ba zai kusanci iyalinsa ba. To wannan hukuncinsa ya zama irin wannan. To idan mutum ya yi ila'i shine tarabbusu arba'ati ashhur, za a bashi dama na wata 4. Idan gabanin wata 4 ya koma, to cikin sauƙi al'amari zai gyaru. Amma in ya wuce wata 4 kuma sai a yi ne shikenan, sai a lalata auren. So wannan wanda duk ya yi sama da wata 4 bai kusanci iyali ba, suka ce matsayin ila'i ne a kansa. So da haka abu na farko sai ta daga matsalar su bisa ga shawarar su zuwa ga alkali.
Alkali sai ya kira shi ya ce, ya tambaye ta tukunna, kina son a raba auren ne? Sai ta ce eh. Sai alkali ya kira shi ya umarce shi ya sallame ta, saboda cutarwa ya yi yawa a cikin auren. Idan kuma alkali ya ce masa ya sallama, ya ce a'a, ba zai yi ba, kuma shi ba zai kusance ta ba, kuma lafiyarsa kalau, bai da uzuri na shari'a, a wurin an ba wa alkali daman ya bata auren. Shi alkali sai ya sake ya raba auren. A musulunci alkali na iya raba aure. To da haka an ba wa alkali wuka da nama na cewa wannan auren ya kashe shi. Saboda me? Saboda yana cutarwa kuma ya ƙi sallamanta. To da haka wannan hukunci na ila'i yana iya hawa kansu. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. A ka'ida shine a kowane hali kake tare da iyalinka, malamai suka ce saboda wannan aya ta 226 a Bakara, a kowane hali in dai lafiyar ku kalau, ba a buƙatar a wuce wata 4 ba a yi mu'amala ta zamantakewa ba. Ba a buƙata a wuce wannan lokacin, sai dai in akwai dalili na shari'a da ya hana wannan, kuma a wurin Allah uzuri ne zai zama karɓaɓɓe. Amma haka kawai ana zaune, shari'a ba ta amince da haka ba. Shi yasa kuma ko tafiya mutum yayi, ba a buƙata ya wuce wannan lokacin wata 4 bai dawo ga iyalansa ba, sai dai in yana tare da su. Mafhum? Tayyib. Amma in ba a tare kuma ba a buƙata. Sannan ba kuma ce aka yi duk sai wata 4 a je a yi mu'amala sau ɗaya ba. A'a, a yadda kake da haƙƙi idan ka buƙaci iyalinka ta saurare ka, wajibi ne idan iyalinka ta buƙaci ka, kai ne ka saurare ta. Ba wai sai wata 4 ba, ba wai haƙƙin kawai kai ne idan kai magana dole ta ce na'am ba. A'a, ita ma wajibi ne idan tana da buƙatuwa gare ka ka saurare ta, wajibi ne a musulunci, kuma wajibi maza su san wannan. Mafhum? Tayyib. So da haka sai a kiyaye, musamman a yanzu na san matsalar da ke damun maza, kowa ya san ta, ba sai na faɗa ba ko? Shikenan, sai a je a nemi magani. In ba haka ba kuma shikenan, arama ma ya buɗe shagon maganin basir. Amma za mu tashi akan aya ta 42, kuma in ya buɗe shagon sai bani manaja ko? Dukkan wanda ya zo sayan maganin sai na ga ku ɗaya bayan ɗaya. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه، إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم، اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Jazakumullahu khaira. Wa idh qalatil mala'ikatu, tuna lokacin da mala'ika ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lalle ne Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki, wastafaki, kuma ya ƙara zaɓenki, ala nisa'il alamina, akan mata gaba ɗaya na duniya. Wa iz, tuna, kalmar wa iz ɗin nan ta zo sai mu ce wadhkur iz, saboda sai a kaddara wadhkur sai zama fi'ilul amr za a kaddara shi a wurin ko fa'ilin kuma ya zama shine mai anta. Iz, a lokacin da Qalatil mala'ikatu, mun yi magana mai tsawo akan mala'ika da kuma dalilin da yasa aka ce qalat. Ya halatta a ce qalal mala'ikatu a Larabci, ya halatta a ce qalatil mala'ikatu, saboda a ka'idan malaman nahawu, idan aka samu kalma na jam'u taksir, muna da jam'i kamar uku: akwai jam'ul muzakkar salim, akwai jam'ul muannath salim, akwai jam'u taksir. In aka samu jam'u taksir, wanda shine wanda aka karya surar asalinsa na taksir, to in aka same shi, ya halatta fi'ilinsa ya zama namiji ko mace. So da in a Larabci kace ja'al mala'ikatu yayi, in kace ja'atil mala'ikatu yayi, saboda jam'u taksir. Mafhum? Tayyib. Da yake nan na biyu, a Qur'ani ana yawan aiki da mala'ikatu wanda jam'i ne, mufradin mala'ika ko shine a ce me? Malak, shine ƙwaya ɗaya, malakun. Jam'in sai a ce mala'ika, al mala'ikatu. Mafhum? Tayyib. So amma a nan wurin malamai suka ce wanda ya zo mata shine Jibril alaihi salam. Don haka Allah ta'ala ya yi kiran aiki na al mala'ikatu jam'i, amma iya nufin mala'ika Jibril ne shi kadai. Mafhum? Tayyib. Sai ce ya Maryamu, ya ke Maryam. Kalmar ya harafin nida ne, iya daga cikin harufa na girmamawa in zaka kira mutum. Idan na juya na ce ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya fi girmamawa da in ce Musa, Isa, Ibrahim. So za ka shaƙi aiki da ya kaza. Ƙur'ani yakan yi ne don girmamawa. So da ka da haka an yi aiki da harfin nida, to ana girmama wannan munaji din ne, wanda ake kiransa ana girmamawa. Don haka wannan wata karama ce ake nuna mana na Maryam da aka mala'ika ke address da cewa ya Maryam. Mafhum? Tayyib. So haka iz qalatil mala'ikatu ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allaha astafaki, Allah ya zaɓe ki. An maimaita zaɓi biyu gare ta. Inna Allaha astafaki na farko, wa tahharaki, sai kuma aka ce wastafaki. Aka maimaita istafa na farko kuma a gaba na nawa? A gaba na uku. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki. Na farko, inna Allaha astafaki, Allah ya zaɓe ki. Me ake nufi da wannan? Wannan dalili na maimaitawa na kiran kalmar istafa ya sa malamanmu na Qur'ani sun ƙara wa juna ilimi da yawan gaske akan matsayin Maryam. Wasu daga ciki suka ce kalmar istafa kawai da Allah ya nuna ga Maryam, a fahimtar su shine ita Maryam ana ɗaukanta a matsayin annabiya ce. Shi yasa akwai masu fahimtar Maryam annabiya ce. Shi yasa mafiya yawa za ka ga waɗanda suke da fahimta sun fi ishara da Maryam, sai su ce alaihas salamu. Musamman ko a karatunmu na Warshi wancan aka kira suratu Maryam, ana kira alaihas salamu. To wanda kaga ya kira alaihas salamu, masu karkata ne ga cewa a cikin annabawa akwai mace, kuma macen nan ita ce Maryam. Ɗaya kenan dalilin su na biyu kuma, duka Qur'ani, kamar yadda ga muku garatu da ya gabata kamar darasi na uku a baya, ita kadai ce duk Qur'ani mace da Allah ya kira sunanta a fili. Duk Qur'ani babu sunan mace, sunan da ake kiranta da shi in banda Maryam. Ai karrama akan iyaka, kuma ba ɗaya ko biyu ko uku ba, sau 24 Allah ta'ala ya kira sunanta. Sau 11 ita kadai, sau 13 tare da wa? Tare da ɗanta. Mafhum? Tayyib. Don haka inna Allah astafaki, Allah ta'ala ya zaɓe ki. Mafhum? Suka ce wannan shine dalilin na Maryam annabiya ce. Akwai malaman da ba su da fahimtar haka. Baya ga wannan, suna ƙara kafa wajen da kalmar istafa ana aiki da ita ne wajen zaɓen annabawa. A rama ba mu kona misali ɗaya Qur'ani. Eh, na duka na annabawa. Ina ga misali inda na annabawa Allah yakan yi aiki da yastafi na annabawa.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Wannan Suratul Hajj aya ta 75. Allah ta'ala ya ce Allahu Allah yastafi. Kaga kalmar istafa din ne. Sai Allah ya ce yastafi, yana zaɓen.
Minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, rusulan, manzo kamar mala'ika Jibril, wa minan nasi ay rusulan, a cikin mutane ma akwai manzanni. Sai suka ce ai a Qur'anin Allah ya kira yastafi, ya ce ya zaɓi wani da kalmar istafa, to ana samun annabawa ne. Ga kuma ɗaya daga cikin hujjojinsu, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Idan zaka musu nakadi kuma akwai ayoyin da Allah ya kira istafa kuma ba iya nufin manzo ba. Mu misali a nan ba.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan cikin Suratul Fatir aya ta 32, Allah ta'ala ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Misalin nan yayi sosai. Allah ya ce thumma, sannan, awrathna, muka gadar da mai Qur'ani ga bayin da muka istafaina, muka zaɓe su. Kaga ai mahaddacin Qur'ani a wannan ayar Allah zaban sa yi, amma duk mahaddacin Qur'ani manzo ne, annabi ne? To kaga in ka dogara da ayar Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, zai mu ce to ai thumma awrathna al-kitaba alladhina istafaina aka ce, ita kalmar ce kuma aka ce an zaɓi mahaddacin Qur'ani, kuma shi mahaddacin Qur'anin ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. A yanzu ai muna da mahaddata Qur'ani da yawa a duniya. Akwai wanda ya da'awar shi annabi ne? Akwai wanda ya da'awar shi manzo ne? Akwai shekarun da suka gabata a baya, mahaddata Qur'ani kadai da muke da su a cikin jihar Borno kadai ya fi na dukkan ƙasar Saudi Arabia yawa. Saboda Afirka ba baya ba ne a Qur'ani, Afirka ba baya ba ne. In ka ɗauki ai gwarazan Qur'ani da aka yi a duk duniya a wannan karni, shekara 100 da muka shaida, ai 'yan Afirka ne. Sheikh Mustapha Ismail, Sheikh Mahmud Khalil Husari, Sheikh Abdulbasit Abdulsamad, Sheikh Siddiq Manshawi, rahmatullahi alaihim. Waɗannan guda huɗu ko uku su ake cewa turakun Ƙur'ani na wannan ƙarni. Dukkaninsu 'yan Afirka ne, mutanen ƙasar Misira ne gaba ɗayansu. Kuma Ƙur'ani ya daɗe a Afirka, Ƙur'ani ya fi shekara 1000 a Afirka. A Kanem Borno Ƙur'ani ya fi shekara 1000 ana karanta shi. A Kanem Borno ya fi shekara 1000 ana karanta Ƙur'ani. To ai kaga kenan a Ƙur'anin da yawa Allah ya zaɓe su a Afirka, kuma a Afirka ake yin gwani na gwanaye sosai. In kana neman gangaren na Ƙur'ani, a Afirka aka fi samun su a duniya. In ka je ko Murtaniya da ake ji da su, ai mutanen Afirka ne, ko baka san haka ba? Sudan mutanen Afirka ne, duka suna da fice a haddan Ƙur'ani. Najeriya ba baya ba ne. Mai iya yiwa a Najeriya ka samu mahaddata Ƙur'ani da ke Najeriya, ba ni tuna wata ƙasa a yanzu a duniya da ta fi mu. Ba na tuna wata ƙasa da take da adadin mahaddata Ƙur'ani kamar Najeriya, ba na tunawa. A ƙasar nan yanzu ran da muna nan akwai yaron da ya zo shekarar da Ƙur'ani, ɗan Afirka ne, shekararsa 7, ya samu jinya mai tsanani, amma gabannin ya cika shekara 7 haddace Ƙur'ani. Kuma haka yana jinya bai da ƙoshin lafiya, jinya ta hana shi zama ya hadda. Kuma shekararsa 7 da haihuwa, yana haɗa shekara 7 haddace Ƙur'ani. A irin waɗannan karamomin sai wuraren mu a Afirka. Shi yasa mu ma wani ɓangaren muna da alkhairai da yawa, kada mu rena, mu gode Allah ta'ala a kai. To da kaga idan suka dogara da Allah ya ce inna Allah astafaki ne dalili, to sai mu ce to ai thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina a Fatir ayat 32. Kaga ai a nan mahaddata Qur'ani mun amince Allah ya zaɓe su, suna da daraja, amma wannan bai mai da su annabawa ko manzanni ba. Baya ga wannan, a ciki kuma akwai magabata da ke da fahimtar. Yanzu Abu Hasan al-Ash'ari rahmatullahi alaihi yana da fahimtar shi Maryam annabiya ce. Baya gare shi Abu Ahmad, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, mai tafsirin Qurtubi al-Jami da kamil Qur'an, fahimtarsa Maryam annabiya ce. Ibnu Hazm az-Zahiri iya da fahimtar Maryam annabiya ce. Duka Allah ya musu rahama. Su fahimtar su Maryam annabiya ce. Amma akwai malamin da na ga ya rubuta littafi Qayyim sosai da yayi tanawulin mawdu'i din na ilimi, Sheikh Umar Al-Ashqar. Ya yi aiki matuƙa da gaske aka ya sa littafin suna Ar-Rusul war Risalat. Ar-Rusul war Risalat, ya yi tanawulin mawdu'i din da hujjoji da yawa na cewa Maryam ba annabiya ba ce. Daga cikin dai hujja, kan na cinye mana lokaci, shine cewa a lafazin Qur'ani babu inda Allah ya yi ishara ya aiko mace a matsayin annabiya sai dai maza. Ƙara ma za ka yi ba mu koda misali guda.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya, aya ta 7. Allah ta'ala ya ce: wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Annabi, ba mu aiko wani mutum gabaninka a matsayin manzo ba, illa rijalan, sai mazaje. Ba mu aiko mace ba. Kaga anan Allah ya ce ya ba wa annabi labari, ba mu aiko wani gaba gare ka a matsayin annabi ko manzo ba sai me? Sai mazaje, ba mace a ciki. Muna kuma yin wahayi zuwa gare su. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ma'abota ambato, ma'abota ilimi in ba ku sani ba. Ko kuma wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Wannan zai zama cikin Suratu Yunus, Yusuf, aya ta 109. Kaga sai ya ce wa ma arsalna min qablika anan, can ya ce wa ma arsalna qablaka. A wannan ayoyi guda biyu hujja ce kai tsaye na cewa manzanni da Allah ya turo maza ne. Wannan bai zama kaskanci ga mata ba. Dalili na farko shine su mazan da aka aiko, wa ya haife su? Mata ne suka haife su. Annabawan da Allah ta'ala ya turo, in ka cire Annabi Adam a matsayin annabi, duk sauran ba su da iyaye. Daraja na ɗanki yana komawa zuwa gare ki ko baya komawa? Idan yau kana da wata ni'ima, iyayenka na raye, mai iya yiwa suna tunƙaho da ni'imar fiye da kai. Saboda me? Saboda Bahaushe ya ce wai kunne baya wuce kai. Duk yadda aka kana ɗaukar su a matsayin iyaye ne. Ke sa hatta annabawan da iyayensu ba su musulunta ba, annabawan ba su wadakanta su ba, sun girmama su, sun karrama su, sun mutunta su. Na biyu, yanayin halittar mace. Kuma na biyu, annabawan da Allah ya turo, in banda ɗaya ko biyu da kake iya togewa, dukkanin suna da iyalai a gida. Sau da haka kenan iyalan suna cikin wani ɓangaren taimakawa annabawa da manzannin Allah wajen isar da sako. Na uku kuma, maganar da shi ya faɗa, shi Sheikh Umar Al-Ashqar a Ar-Rusul war Risalat, musamman shafi na 84 da kuma shafi na 85, ya yi bayanin dalilan da ya sa yanayin halittar namiji shi ya dace da annabta ba mace ba. Na farko ya ce yanayin aiki na annabta ba wai aiki ne na mulki ba, aiki ne na yi wa al'umma hidima. Duk annabin da Allah ya za ga hidimar ne a gabansa, ba wai a ce shi wani ba ne. Sau da haka hidima ce. Yanayin halittar namiji shi ya dace da wannan wahala da shiga gumurzu da halin kakanikayi wajen yi wa al'umma hidima da kiransu zuwa ga addinin Allah. Annaba suna tashi su yi tafiyan wata ɗaya biyu a cikin sahara a jeji. Ya dace mace dai wannan wahala? Fiyayyen halitta ya tashi akan hidimar addini daga Makka zuwa Madina da kafa. Ka duba sahara da duwatsun nan, kuma a ɓoye yake tafiya saboda abokanan gaba na bin sa a baya. Idan tafiya ta kama shi da iyalansa, sai ya nemi kamar doki, sai a riƙa dora matan a kai, shi yana tafiya da kafa yana bin su. Kaga kenan tun a lokacin yana su mata ya dace a kula da su, a mutunta su, amma wahala da jin fama da wahalhalu da shiga gumurzu da zafin rana, wannan na ɗa ne namiji, ba na mace bace. Ita mace ana kula da ita ne, ana tattalinta ne, a mutunta ta. To idan aka ba wa mace annabta, aka ce ta tashi daga Makka zuwa Madina da kafa, kaga an hana ta da aiki. Na ɗaya. Na biyu, ya ce hidima ta annabta tana sa mutum ya keɓanta da mutane, ya yi da'awa shi kaɗai, ya yi da'awa a keɓance, ya yi da'awa a bayyane. Idan mace annabi ne, zai ma'anar da keɓantuwa da namiji ɗaya tana da'awa zuwa gare shi?
Ya ce kaga wannan bai dace da na ta ba. Na uku, namiji zai iya zauna shi har ƙarshen rayuwarsa bai yi missing sallah ba, kullum yana yin sallah. Amma mata suna da larura da ke hana su yin sallah, da ke hana su ibada, kuma yakan canja psychology su. Wata tana cikin halin rashin tsarki, tana yawan fushi, wata yawan fada, wata kuma idan ta ce rashin tsarkin tana shiga cikin halin jinya da damuwa da shiru, ba ta ko iya magana, shiru kawai take yi. Mai gidan daga ya gani zai gane wancan ne shiru take. To in annabi ya ce za ta yi da da'awar da aka bata, kaga an samu jarrabawa. In annabi ya ce annaba suna jagorancin sallah, in mace ce kuma sai aka ce tana cikin halin jarrabawa ba ta sallah, yaya za a yi? Ko kuma lokacin fita yayi kuma aka ce tana da juna biyu, ta kusa sauka, kaga duka wannan zai zama mai zai taba hidimar da aka wajabta ta yi. Shi yasa su mata ɗan a kula da su ne, a yi tattalin su ne, a kyautata musu. Shi yasa Allah ta'ala bai sa a cikin su ba. Aiki ne na wahala na annabta, na shiga gwagwarmaya, fita filin daga da makamantansu. Sai aka duba namiji ne yanayin halittarsa ya dace da wannan, sai Allah ta'ala ya raba mana aiki. Wa ma khalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum la shatta, cikin suratul layl aya ta 3 da ta 4. Kaga ya halicci maza da mata, sai ce inna sa'yakum la shatta, wallahi ayyukanku daban-daban. So haka yanayin wahalan aikin annabta da gwagwarmaya da ke cikinsa ya dace da ɗa namiji ne, bai dace da ya mace da ya dace a tattalinta, a kula da ita, a kyautata mata ba. In ka ga wani mutum ya zo shi yana gyaran mota, zai zo ƙarƙashin tirela, ka gan shi a cikin baƙin mai, ya shiga ƙarƙashin mota yana gyara. Ka ga kayansa, idan ka gamu da shi da wannan kayan a masallaci, ba ka sha'awar ka haɗa sahu da shi don zai bata maka kayanka. In ka gan shi a wurin da ba ka tsammani, sai ka ɗauka mahaukaci ne, kuma wallahi lafiyarsa kalau, halal yake nema. Me yiwa ka je ka samu matarsa a gida fari sol, gidan ɗakin ta fari sol da AC, ka zo ƙasa ka ga fridge, kowane kayan marmari a ciki. Idan ka ganta sai ka ɗauka sarauniya ce, sai ka ɗauka sarauniya ne a Saudi Arabia. Amma ga mijinta, wahalar da yake sha don ya bata mai, ya bata wannan kulawa. Ka ga mutum a kasuwa yana dako a kansa, amma sai ka zo gidansa sai ka ga mata ɗinki, tana ɗaki ɗakinta da fanka, tana nan tana hutawa a cikinta. Shi idan ka gan shi da kayan dakon an yi faci kaca-kaca, in za ka gan shi a wani sai ka ba da hanya, ka ɗauka mahaukaci ne, amma wallahi ba hauka ba ne, kayan neman halal ne. Ai aikin bai dace da mace ba. Yanzu mace ya dace ta ɗauki buhu mai kwano 100 a kanta? Wannan duk inda ka ga an yi lodin masara, manyan buhu, kwano 80, 90, 100, sai ga maza ne ke yi, bai dace da mace ba. To yanayin jikin namiji shi ya dace da wannan sana'a din, saboda jiki ne na wahala, amma jikin mata jiki ne na mulki. Shi yasa addini yake da a kula da su, a karrama su. Yanzu ko aramomi da kuke gani a nan, in kun ga yadda suke kula da iyalansu da kayan sawa, wallahi sai ka ɗauka araman wani babban mutum ne a duniya, amma wallahi sanin ayoyin ne kawai da kula da su. Sai ka shiga ko'ina ka yi ta al'imani don ka yi mai, don ka rufa mata asiri. Don haka inna Allah astafaki wa tahharaki. Istafaki nan malamai suka ce shine zaɓen da Allah ta'ala ya mata na haihuwan Annabi Isa alaihi salam, saboda daraja ce mai girma gare ta. Ta haifi annabi daga cikin ulul azmi minar rusul, cikin annabawa biyar da ke da first class daraja a wurin Allah. Sai kuma wa tahharaki, Allah ta'ala ya tsarkake ki. Tsarkakewa wannan su ne ayoyin da Allah ta'ala ya mana bayani akan al'amarin Maryam a cikin suratu Maryam, wanda ita ce kuma Allah ya bata sura sukutun da guda a ina? Na'am, a cikin Ƙur'ani suratu Maryam sunanta ne. Sannan suratu Ali Imrana, wane ne Ali Imrana? Kaga ayoyin daraja da kuma a cikin ta muke. So ai duka kaga ya shiga cikin mai ɗaukaka da Allah ta'ala ya mata. Ita ta yi Annabi Isa. In ka duba ayoyin daga wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya zuwa ƙarshen kisan daga aya ta 16 a cikin suratu Maryam, za ka ga irin abubuwan da Allah ta'ala ya mata na nuna tsarki gare ta, na cewa ita ba ta mu'amala da maza ma, kamar yadda za mu karanta a gaba insha Allah ta'ala, za mu ƙara bayani a kai. Wasafaki, kuma ya ƙara zaɓenki, ya ƙara me? Zaɓenki. Zaɓa na biyu malamai suka ce Ne irin abubuwa da Allah ta'ala ya mata a zamaninta na ɗaukaka ta da ya yi wajen gaskiyarta, wanda Ƙur'ani ya tabbatar da gaskiyarta ta. Wa saddaqat bi kalimati wa kutubihi wa kanat min al-qanitin wa Maryam ibnat Imran allati. Kaga a nan wannan gaskiyar da Allah ya tabbatar a Suratul Tahrim aya ta 12 kenan, ta ƙarshe ma kenan. To kaga a nan iya cikin kalmar wasfafa shine da ɗabi'u na ƙwarai, tana da gaskiya, tana da takawa, tana da kankan da kanta. Shine wastafa na biyu ala nisa'il alamin, akan matan duniya gaba ɗaya. Akwai matan da nasu ya ce Allah ya zaɓe su. Manzo Allah ya ce kamula minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa illa thalath wa fi riwayatin illa arba'a. Ga hadisi na Muslim, hadisi na 2431, da yake cewa a cikin mata ba wanda suka kammala. A cikin maza da yawa suna da kamala, suna da completeness, amma a mata babu wanda suke da completeness, ba wanda suke da cikakkiyar kamala da ƙololuwar daraja sai guda uku. Na farko daga cikinsu ita ce Maryam, wa Maryam ibnata Imran allati muna cikin kissata, kuma akwai da yawa a gaba, ba sai na bata lokaci a kai ba. Na biyu akwai Nana Khadija radiyallahu anha, gimbiyar farko a gidan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ta ɗauke shi a matsayin jagora mai amana akan kasuwancinta, wanda da dukiyarta aka fara gina addinin musulunci a cikin wannan al'umma din, wanda fiyayyen halitta har bayan rasuwarta baya manta da kawayenta. Ko ganin kawayen ya za a ga jikinsa ya nuna da gaggaga kawayen na Khadija radiyallahu anha, yana kamba mata, yana mutunta ta, ta nuna masa yan'uwantaka, ta taimake shi da dukiya, ta nuna masa ƙauna, ta ji tana ƙaunarsa, ta sa ƙawarta ta isar da magana zuwa ga maza a gaya masa na ƙaunarsa, kuma ta zo ta suka yi aure, kuma ta sallama masa komai nata. Sannan kuma da ita ne Allah ta'ala ya ba shi haihuwan 'ya'ya. Ita ta haifi Nana Fatima, iya da ɗa wanda ake kiransa At-Tahir, wato Abdullahi, ita ta haifa. Sannan sai waye ɗansa kuma? Al-Qasim. Sai kuma wa? Ruqayya, sai Ummu Kulthum, akwai Zainab. Ɗa ɗaya ne ba nata ba, shine wa? Shine Ibrahim. Shi kadai ne ba ɗanta ba. ‘Ya'ya bakwai da ya haifa, shida duka nata ne. Tare da yana kamba mamana da Aisha, yana cewa wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu tharid ala sa'irin ta'am. Ita ma yana kamba mata. Amma matsayin na Khadija, ganin sabaka da take da shi, ta rigayi kowa. To a musulunci ana girmama waɗanda suka rigayi saura a harka. Yasa dukkan aikin alkhairi za ka ga ba ma mantawa da malamanmu magabata. Ko da Allah ya nuna mana kuskuren su, ba ma bakar magana, saboda aikin alkhairin da suka yi shine yanzu ake ginawa a kansa. Inda ba su yi juriya a wancan karon ba, da wata addini bai so inda muke ba. Irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansu, da suka jaddada addinin musulunci, har waɗanda suka biyo baya baya, duka muna ga girman su, kuma muna karrama su, muna musu addu'a ta alkhairi, ko da ku akwai saɓanin fahimta tsakani, saboda alkhairansu ya yi wa kurakuransu bintin kau. Duk mutumin da kaga yana aikin alkhairi baya respectin na gabanci a harkar, to ka binciki manufarsa ba ta da kyau. Yana da matuƙar wahala mai aikin alkhairi baya karrama da kambama wanda suka rigaye shi. Saboda me? Saboda wanda suka fara abu a farko sun fi shan wahala. Akwai lokacin da a ƙasar nan idan za a je wa'azi, filin wa'azi ana zuwa a buɗe har wuta da harbi, amma magabata haka suka zauna suka ci gaba da karantarwa. Yanzu har ya zama cikin taimakon Allah wa'azin ma son sa ake yi, ƙaunarsa ake yi, har mutum da kansa ma zai je yana sauraro. Kowa zai zo ya zauna nan baya tunanin wani tsangwama, kuma zai ji wa'azi tashi ya tafi. Saboda me? Saboda lokaci ya canja, kuma waɗanda suke masu mulki sun gane shi wa'azi zaman lafiya yake kawowa in an yi shi akan manhajin magabata, ba tashin hankali ba. Shi ba abun da ke gyara al'umma duk duniya irin addini. Yanzu a nan in ba dan wa'azi ba, wallahi da a nan akwai wani ɗan daba, akwai wani ɗan kalare, akwai wani ɗan ɗaukan amarya, Allah ya kiyaye, da akwai wani ɗan fashi. Amma yanzu duk menene ya lallan wasu alamomin da ka gan shi a nitsa a nan wurin, wallahi wa'azi ne. Allah ya ji kan Malam Abba Aji, ya ce wallahi in fa ba wai dan ayoyi da hadisai ba, ya ce da wasu ɗan duniyan mun fi su iya duniyanci. Ya ce inda duniyancin halal ne, ai wani shaidanin sai zai zo a masa darasi.
Kuma in ya zo sai ya gane shi yanzu a nursery yake, bai ma kai primary school ba. Amma me ya hana ustazai duniyanci da shaidanci? Saboda Allah ya haramta. Inda halal ne, ai wallahi wasu ustazan da sai ka sun suka zama yadda ake duniyanci, Allah sai ka rena kanka. Yasa idan ustazu ya waye ko rayuwar aure sun iya, wata ran kusa a raba muku darasi. In ya muku darasi za ku sha mamaki, ku daina ganin ustazan nan haka haka, wasu su Allah ya muku. Na uku kuma annabi ya ce sai kuma wanda Allah ya zaɓa sai Asiya imra'atu Fir'aun. Ita ma Allah ta'ala ya zaɓe ta. Mu duba yadda Allah ta'ala ya gina mata hatta gida aljanna tun bata bar duniya ba. Mu misali da
وضرب الله مثل وضرب الله مثل
Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Wannan cikin Suratul Tahrim aya ta 11. To ai bayan waccan aya ce ma wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat ko muhallu shahid ka gare Asiya matar Fir'auna ne. Allahu akbar, shiriya sai Allah. A gidan Fir'auna aka samu matarsa mai imani. Idh qalat, ana mata azaba tana imani da Allah, kuma take cewa rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Kawai tace Allah gina mun gida a cikin aljanna. Ibn Abbas yake tana faɗa aka nuna mata gidanta a cikin aljanna, amma kuma a gidan Fir'auna take. Shine haka Allah yake, sai ya cire rayayye daga cikin matacce. Ai kafircin Fir'auna, ai a kafircin ma shine original kafirci, world class kafirci. Da kafirin yanzu ya ji kafircin Fir'auna zai ta'uzu billahi, amma kuma da gaske yake. Saboda me? Saboda ya san abun ya fi ƙarfin sa. Amma shi yasa ya ce wastafaki ala nisa'il alamin. Wanda ya tabbata a sunna, waɗannan matan Allah ta'ala zaɓen su ne. Yasa za ka ga ita na Maryamu, Asiya imra'atu Fir'aun, Maryam, waɗannan na daban ne. Haka da bayan wannan zango, zangon matan fiyayyen halitta duka wannan na daban ne. A wurin mu duk matan fiyayyen halitta mutanen ƙwarai ne, suna da albarka, ba ma zargin kowace. Ba zai kai ba annabi kuma ka ce matansa kuma 'yan duniya ba ne, ba taɓa haka ba. Akwai tuka da warwara. Sadaka duka matan fiyayyen halitta a wurin mu waɗannan ummahatul mu'minina ne, duka mu iyayenmu ne. Kuma insha Allah ta'ala da nassi na hadisi, nassi na Qur'ani, su ma 'yan aljanna ne. Na'am.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryam, ya kena na Maryam, ikuniti, ki dawwama wajen bin Allah, li rabbiki, zuwa ga mahalicinki, wasjudi, ki yi sujada, warka'i, ki yi ruku'i, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i, ko ki yi sallah tare da masu yin sallah. Ya Maryamu, a nan ma akwai harafin nida da kuma munadi, iya cikin ƙara tabbatar da girmama ta da Allah ta'ala yayi. Ya Maryamu, ya ke Maryam, ya Maryamu kunuti. Kalmar ya Maryamu kunuti daga kalmar kanata ne. Kanata a nan wurin shine addawam ala ta'atillah, shine dawwama wajen bin Allah. Bi ma'ana ki dawwama a wurin bin Allah. In za ki bi Allah ki dawwama. To mu ma kuma haka aka umarce mu, idan muna bautan Allah mu yi me? Mu dawwama akan yin sa'ar ma kenan zaka kawo aya.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Bakara kenan, aya ta 238. Na'am. Ya Maryamu kunuti, Ya ke Nana Maryam, ki dawwama wajen bin Allah. Kaga mu ma sai Allah ya ce mana hafizu ala salawati, ku kiyaye me? Sallolinku. Hafizu ala salawati was salatil wusta, da kuma salatul wusta. Me yake nufi da wusta? Shine zababbiyar sallah. A magana mafi inganci ita ce sallar la'asar. Ita ce zababbiyar sallah. Don a sunna idan ka rasa sallar la'asar a lokacin ta har ya fita, to asarar da kai shine zama kamar asarar duk dukiyar da ka mallaka a duniya, da dukkan matanka, da dukkan 'ya'yanka a wuri ɗaya, komai da komai a duniya sai a ƙona su. Shine kwatankwacin asarar da kai bisa ga karantarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi, duk abin da ka mallaka a duniya a maka haka. Asarar karama ce jama'a? Mutum bai yi tawakkali ba sai ya haukace. A ce duk matanka da 'ya'yanka, ai gara ma dukiya da sauƙi, amma 'ya'yanka duka a ce an kona su, ai sai ka hauka in baka da tawakkali. To wannan shine kwatankwacin rasa sallar la'asar. Sai aka ce hafizu ala salawati was salati wusta, ita ma tana cin kuma salawat din, saboda an yi itinaf. Itinaf shine zikrul khas ba'd al-am. Kuma wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya zuwa ga Allah. To ita kalmar da aka ce ya Maryamu qunuti, shi ta ce aka gaya mana kuma wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya zuwa ga Allah kuna masu wannan kunuti din, kuna masu me? Kunuti ga Allah. Shine in kun tsaya bautan Allah ku dawwama wajen consistency na ibada. Na biyu da kuma khushu'i da takawa da mai da dukkan al'amuran ku zuwa ga Allah lokacin da kuke yin sallah. Akwai ɗaya daga cikin magabata da yake yin sallah cikin tabi'ai. Bari ka kisa a taƙaice saboda ƙarancin lokaci. Ya kamu da ciwo a yatsarsa, ciwon ya yi tsanani. Ciwon a yanzu a kwatanta shi da ciwon kakkare ne, amma ciwon in ba a cire yatsar ba zai iya shiga duka jikinsa. Aka yi aka yi yanke yatsar ƙiyarta. Sai waɗanda suke kusa da shi suka ce suna neman izinin iyalinsa, idan yana bacci za a shigo gidansa sai a yanke yatsar. Sai ta ce a'a, ai baccinsa baya nan, duk inda ka wulga a kansa zai kira sunan Allah, ko subhanallah ko walhamdulillah ko Allahu akbar, ko zai juye ce la ilaha illallah, sai ya yi zikiri ko a cikin bacci ne, baccin bai da nauyi. Ta ce abin da nake fahimta a yadda ta san halinsa, saboda abin da na faɗa iyalai sun san halin kowa, abin da ta sani na halinsa, in ana son yanke sallan a bari idan ya nutsu yana sallah to sai a zo a yanke. Haka kuma ya tashi yana yin sallah a dare yana bautan Allah. Aka zo aka kama hannu aka yanke yatsar, bai kula ba sai bayan ya yi sallama ya gane an cire yatsar, saboda duk hankalinsa ya bar duniya ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. To yanzu ka kaddara kana sallah ba yanke yatsa ba, kunama ta harbe ka. To ba haka ba, kyankyaso ya shiga rigarka ko cinnaka ya cije ka a cinyarka, ko kuma ma kar ma a cije kawai ka dangare shiga wandonka. Ai wanda zai iya kammala wannan sallah da kadangare a wando. To, oh, wani ya ce a bar kyankyasan, to kyankyaso kan na san masu daure za su ɗan yawa, za a iya ɗan cijewa dai haka, cijewa sosai, amma harbin kunama wanda zai iya kammala sallan ma kaɗan ne. Kuma a ce ba fa wai ka jure ba, baka san ya faru ba ne ba, ba fa ka jure ba, a gaba ɗaya al'amarinka ya koma ga Allah to the extent that baka ma san abin ya faru ba, sannan kai sallama ka gane a to me ya faru.
Ya subhanallah.
Allahu akbar. Kuma ya Maryam, ya Maryam qunuti li rabbiki, la dana ana kiran salamu takhsis ne lil ikhtisas, wato ki kunuti na ki dawwama da mai da al'amuran ki ga Allah gaba ɗaya, shi Allah kadai banda dan adam. Wasjudi, ki yi sujada, warka'i, ki yi ruku'i, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i, ai salli ma'al musallin, ki yi sallah tare da masu yin sallah. Mu kuma ce wa qumu lillahi qanitina.
Qanitin.
Za mu tashi akan zalika min anba'il ghaib, kan aya ne, amma kuma za mu yi kwanan Bayan jeji, amma ba mu iso gari ba. Dan ayar na da alaka da bayan. Muna fatan insha Allah ta'ala mu tashi a kai. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ana tunatar da ni akwai tafsiri na iyaye mata da ake yi. Ina da wasu ayyuka a gabana da zai wahala mai iya na fara gobe, sai dai arama insha Allah zai iya farawa. Ƙarfe nawa? A zo zuwa 11:30 insha Allah. Ina ga arama zai iya fara, amma dai zan yi ƙoƙari idan dama ta samu na samu wata sura ko da ba mai tsawo ba, sai mu yi tafsirin da iyaye mata nan. Kuma in mun tashi yayi mai iya yiwa kamar yadda aka buƙata a baya, a iya yi ko da harshen Turanci ga wanda za su iya bi online, saboda ba na san darasin ya takaita kaɗai ga Hausawa ko ga masu jin Hausa. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ga mun isar da sako zuwa ga sauran yan uwa. To da haka aran ma zai zauna a shiri duk lokacin da bana nan, shi zai darasin mata ranar Asabar da ranar Lahadi daga ƙarfe 11:30 na rana zuwa 12:30 na rana insha Allah ta'ala za a tashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala.